Ubangiji zai gaya maka abun da in ka shiga da dukiyarka, to tabbas Allah ya karrama ka. Allah sai ce kalla bal la tukrimuna yatim. Allah ce ba ku karrama marayu, ba ku shiga hidimar marayu, ba ku tallafa wa marayu, ba ku gata wa marayu. Yau haka rayuwar al'ummar mu yake. Daga inda mutum ya faɗi ya mutu, to 'ya'yansa kuma sai dai ƙarshen shekara a nemi taimako a masallaci, a ɗinka musu riga da wando a basu. Yayin da su yi karatu, wannan bai shafi al'umma ba, bai shafi mutanen anguwa ba, bai shafi mutanen gari ba. Duk asusun da ake ɗagawa na neman taimakon marayun ka ɗaga, ba inda za a juye kaga an fidda 5,000. A gama kewayawa, a gama jawo ayoyi, in an abun nan 5,000 ne, kai ma 'ya'yanka za su shiga wannan layi, za su shiga wannan layi. Duk abin da kaga kayi, wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida.
ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
In dai marayu ne, Allah ce kai ma 'ya'yanka za su shiga layi. Abin da kake bayarwa na 20 50 din, kai ma shi za a bayar. Allah ce bal la tukrimuna al-yatim. Allah ce ba ku karrama marayu, ba a ganin maraya rayuwarsa a ga kamar mai uba ne. Allah ce ba ku yin haka. Shi kuma maraya a tsakanin al'umma, iya abun da ake so ya rasa kawai uban, amma ba a ce ya rasa abinci ko ya rasa sutura ko ya rasa ilimi ba. Amma dai babansa ya mutu, babansa ya mutu, wannan shine abin da ya rasa. Amma ba a ce ya rasa abincin da zai ci ba, ba a ce ya rasa suturan da zai sa ba, ba in jinya ya zo a rasa yadda za a yi da shi ba, ba ya rasa future a rayuwarsa ba saboda babansa ya mutu. To sai kun shiga hidimar maraya. Kuma hidimar maraya yana daga cikin hidima mai girma a musulunci. In dai kai musulmi ne kuma kana so ka yi musulunci da gaske, to ɗaya daga cikin ayyukan da ake so a gansu ba ka da sassauci a kansu, wallahi hidimar marayu. Ita dukiya yana da wahala kaga inda Allah ya ambace ta a ƙur'ani ko annabi ya ambata a sunna dukiya kuma bai yi maganan a cire wa marayu nasu ba, yana da wahala. A yi maganan dukiya, a yi maganan dukiya, baka ji a cikin maganan Allah ya ce a ware wa marayu nasu ba, yana da wahala. Sannan kuma abin da zai baka mamaki, wurare mafi yawa a ƙur'ani, mafi yawa a ƙur'ani, idan maganan dukiya ne, dama lamba ɗaya uwa da uba ne. Wa ya fi kowa cancantan ya mori kuɗinka? Annabi ya ce mamanka. Man ahaqqun nasi bi husni sahabati, wane ne a cikin mutane ya fi cancantar ya amfane ni, ya mori rayuwata da zama da ni? Annabi ya ce ummuka, mamanka. Kala ya ce thumma man, sewa? Annabi ya ce ummuka, mamanka. Ya sake cewa sewa? Annabi ya ce mamanka. Sewa? Annabi ya ce babanka. To ka duba ko a cikin Alkur'ani Allah ya zo idan ya ambaci iyaye, to na biyu zai ambaci yan uwanka na jini, na uku sai ka ji ya ce sai maraya, sai a shiga miskini, sai a shiga wani, sai a shiga wani. Wa id akadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah.
إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Allah ya ce wa id akadna mithaqa bani Isra'il. Allah ya ce ka tuna yarjejeniya da alkawari da muka riƙa da banu Isra'il. Wato ka duba abinda Allah ya ajiye wata al'umma ya ce a yi yarjejeniya akan abun. Abun akwai abin wasa a cikinsa?
Abu na farko ya ce la ta'buduna illallah, ba za ku bauta ma kowa ba sai Allah. Ba tauhidi kenan ba? To dama shine lamba ɗaya in dai kana sallah. Shine lamba ɗaya in dai kai musulmi ne. To abu na farko a musulunci shine a ga baka tarayya ma Allah ta kowace fiska. La ta'buduna illallah. Allah ya ce yayi alkawari da Banu Isra'il, abu na farko kar ku bauta ma kowa sai Allah. Na biyu sai ya ce wa bil walidaini ihsana, uwa da uba kuma ku kyautata musu iyakar kyautatawa. Kyautata ma iyaye su ai ba bauta musu ake ba. Ka kula da iyayenka, ka kyautata musu, ka yi musu abin da suke buƙata. Allah sai ya ce wadil qurba, to daga iyaye kuma sai yan uwa na jini, wal yatama, a bare Allah sai fara da marayu. Amma jama'a muna fahimta? Da ya ambaci uwa asali da uba, sai ya ambaci yan uwanka na jini. Da aka fada bare, Allah sai ya fara da maraya kafin miskinai. Allah ta'buduna illallah wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba, sai ya ce wal yatama wal masakin, sai kuma marayu. Allah ce sai kuma miskinai waɗanda ba su da shi. Jama'a muna fahimta? A wani gu ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana.
وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Allah ya ce ku bauta ma Allah, kar ku yi tarayya da shi da komai. Kaji nan malam ba ɗaya da aka fara. Wabil walidaini ihsana, Allah ya ce uwa da uba ku kyautata musu iyakar kyautatawa. Sai ya ce wabidil qurba, sai yan uwanku na jini. Sai ya ce wal yatama, sai marayu, wal masakin, sai miskinai, wal jari zil qurba wal jari junubi was sahibi bil jambi wa bani sabili. Tukunna aka yi ta kawowa. In dai bare ne za ka ba da kuɗinka, Allah ya ce to a fara da marayu. Yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum.
ينفقون قل ما أنفقتم من شيء فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
Allah ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun, sahabbanka suna tambayanka me da su ciyar, me da su taimaka da shi, in da su taimaka mawa da su taimakawa. Allah ya ce kulka ce musu ma anfaqtum min shay'in, duk abin da za ku taimaka da shi ko menene, falil walidaini. Allah ya ce ku fara da uwa da uba. Wal aqrabin, Allah ce sai kuma yan uwa mafiya kusanci, wal yatama sai marayu, wal masakin sai miskinai, sai wani sai wani. Amma kuna ganin matsayin maraya ko? Daga inda aka ɗauke uwa da uba da yan uwa na jini, galibi sai ka samu sunan maraya ke fara zuwa. Amma muna fahimta? Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi.
أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Allah ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi. Ba an gama da tauhidi ba? Allah ya ce kuma sai mutum ya ɗauki dukiyarsa ya ba da ita akan sonta, yana sonta. Kasan wani ko hula zai baka kyauta sai ya gaji da ita, ko riga zai baka sai ya gaji da ita. To abinda Allah yake so shine ka ba da abinda kake so. Wala tayammamul kabisa minhu tunfiqun. Allah ce karka dinga ɗaukan gurbatacce abinda kai ma baka da bukatarsa kana ba wa mutane. Walastum bi akidhihi illa an tugmidu fihi. Allah ya ce ku in an ɗauki wannan abun an baku ba za ku karɓa ba face kuna kyamansa. Allah ce wa alamu anna Allah ganiyun hamid. Allah ce ka san Allah fa wadatacce ne, don duk lokacin da za ka yi sadaka ko taimako wa Allah kake bawa. Wa atal mala ala hubbihi, ya ɗauki dukiyarsa bisa sonta da ƙaunarta da yake yi, ya taimaka zawil qurba ma ƴan uwansa na jini. In ka ji ƴan uwa kan ai an wuce uwa da uba tukunna. Wal yatama, sai marayu, wal masakin, sai miskinai, sai waɗanda suka biyo baya. Jama'a mun fahimta? To in aka yi magana akan maraya, in aka yi magana akan maraya, al'ummar da ta ƙi kula da marayunta da suke tsakaninta ba ta iya zama lafiya. Ba ta iya zama lafiya. Al'ummar da ta gagara ɗaukan ɗawainiyar marayunta, da ka ga mutum ‘ya'yansa 10 yana faɗi tashi da su, a duk da haka yana abun nan ɗinsu, amma ba zai iya riƙe maraya ɗaya ba, kamar maraya ɗayan zai kashe shi. Amma nashi duk yawansu zai iya faɗi tashi, amma ba zai iya kara maraya ɗaya a ɗawainiyan ‘ya'yansa ba, kuma marayan ko da na ɗan uwansa ne.
Gaskiya ne.
Jama'a mun fahimta?
Allahu akbar.
To haka ne. Allah ce kalla balla tukrimuna al-yatim. Allah ce ba ku karrama marayu. Kafilul yatim, ana wa kafilul yatim ka hatain. Annabi ya ce da ni da mai kula da maraya, annabi ya ce kamar haka ne ranar alkiyama, yana kusa da ni, ina tare da shi. Yana daga cikin abun da ke ɗaga darajar mutum, ko gida ne gidan aka ce da maraya da aka ɗauki ɗawainiyansa ake kula da shi, gidan daban yake da sauran gidajen anguwa. Alkhairin gidan, albarkan gidan, fifikon gidan da sauran gidaje yana da rata. To haka ne, wadda zai kula da marayu, wadda zai taimaki marayu, wadda zai ɗauki ɗawainiyar marayu ba ƙaramin mutum ba ne a gaba ga Allah ranar alkiyama. To amma yanzu inda za ka samu makwabci ne da makwabci, makwabcinsa zai faɗi ya mutu, shi makwabcin ka tambaye shi, ni yaran mutumin nan yanzu a ina suke karatu? Bai sani ba. Bai san a ina suke karatun islamiyya ba, bai san a ina suke karatun boko ba, bai sani ba, bai sani ba. Kana jin kai ɗin rana ɗaya da ku haɗu ku mutu da kai da 'ya'yanka? Ai akwai waɗanda za ka bari. Kuma wannan policy da kaga ake rayuwa a cikin haka da ama 'ya'yanka yadda kaga kake yi ɗin yanzu ka kai lissafi ma kanka tsakaninka da Allah, wani gida ka taɓa takawa na wadda ka sani ko baka sanin shi ba, ko abokin hulɗanka ko colleague ɗinka a ofis ko wani abu wadda ka je gidan ne don ka ga 'ya'yansa marayu da ya mutu ya bari? Ka yi lissafi tsakaninka da Allah, to kai waye zai zo duba naka?
Kai waye zai zo ya duba naka? Wannan shine language din. In ka ɗauka ba haka ba ne, ka bata lokacinka. Abinda za ka kalla, kai 'ya'yan wa kake zuwa ka duba? Wane ofis ɗin kuɗi ya mutu, da kai aka je aka bisne shi. Wane kasuwan ku ɗaya ya mutu, da kai aka je aka binne shi. Wane makwabcinka ne a anguwa, da kai aka je aka binne shi. Kun san juna, tare kuka yi karatu. Yaushe ka taɓa tafiya gidansa? Ba fa ka kai wani ba, yaran nan ka gansu kawai su ganka, yaushe ka taɓa yi? To kai waye zai zo ya gana ka? Waye zai zo ya gana ka? Dole waɗannan abubuwa sai mun tashi mun gyara su. Dole sai mun tashi mun gyara su. Ba magana ba ne na dinga tara 500, 700 ana zuwa ana ba su. Magana ne na a haɗu a ɗauki ɗawainiyansu. Haka ake yi man sagir, tsarin da ya dace. Haka magabatanmu suka yi ta yi. Idan yaro maraya ne, in ma wadda zai riƙe shi bayi da ƙarfi, sai a samu mutum uku ko huɗu ko biyar akan maraya. Sai a ce to wannan maraya za mu ajiye shi a gidan arama, abin da muke buƙata ya kula mana da karatun alkur'aninsa. Amma Malam Sadam, in muna bukatan uniform na islamiyya, gun ka da mu zo. Malam Sadat, in muna bukatan uniform na boko, kai da ka yi. Idan muna bukatan kuɗin islamiyya, wani gun ka da mu zo. Yaran guda nawa ne da ba za mu iya riƙe su ba? Sai an zo an ɗauko kwandon fi sabila ga mutum 100 fa zai sa har yana wani dunkul hannu sai ya jefa. Allah, haka mutanen mu suke masu gir, haka mutanen mu suke yi. Duk maraya ɗaya a ba wa mutum biyar su riƙe shi. Kai duk lokacin da tam ya ƙare kuɗin bokonsa, tun da baka zama, za mu zo muna karɓan kuɗin tam na makarantarsa na boko a gunka. Kai kuma abin da ya shafi uniform, za mu zo muna karɓa a gunka. Kai kuma in bayi da lafiya, za mu zo mu karɓa a gunka. Duk marayan a ɗaga shi a haɗa mishi mutum uku ko huɗu, duka da a riƙe su. Wannan gayyan gidanka ba su kashe ka ba, wannan marayan ne zai talauta ka?
Allahu Akbar.
Haka ne, haka ne. Yan uwan uban mamacin ma haka galibi da yawa daga sun bar wa matan 'ya'yan.
Gaskiya ne.
Duk ɗawainiyan yaran ya koma kan uwayensu mata. Wata sai ta je ta yi wanke-wanke, abin da ta samu na ɗan abinci, ɗan albashin da za a bata 10,000 ko kaza, da shi za ta zo ta rayu da yaran. Yaran kuma in aka ƙirga ma 'yan uwansu a cikin gari sai ka yi mamaki.
Wannan gaskiya.
To akwai wadda ba zai mutu ba ne? Babu, babu. To wannan fa shine mai saukin, banda wadda kuma bai taimake su ba, kuɗin sun zai cinye. E, wannan duk fa muna magana akan a taimake su ne, a taimake su ne. Ka duba Alkur'ani, ko azaba Allah ya zo ma mutum sau da yawa, ko kafircewa yi, sai ka samu Allah sai ya hada da ƙin kula da marayu. Jama'a mun fahimta? To wani ba fa ya taimake su ba ne, nasun zai ci, nasun zai ci. Shi ba maganan ya ba da gudumawa ba ne, nasun yake fa ko ya danne. Dukiyar maraya kuma, da ka ci dukiyar maraya, gwanda ka kurbi ruwan batir, ya fi maka sauƙi da ka ɗauki dukiyar maraya ka sa a bakin lokacin nasu. Kai ma ka san ai ba ka yi alaka da Allah ba. Shi fa Allah in ma baka taimake su ba, za ka samu matsala da shi, balle kuma nasu ka ɗauka ka ci. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya ci abinci ba. Abinda kake cin Allah bai kira shi abinci ba. Innama ya'kuluna fi butunihim nara, iyakar abin da suke ci a cikkunansu Allah ya ce wuta. Wasa yaslauna sa'ira, Allah ya ce kuma da sannu nan gaba kaɗan za su shiga wutan sa'ira akan cin dukiyar maraya. A wani ku ya ce wa atul yatama amwalahum.
وآتوا اليتامى
Amwalahum. Allah ce ku ɗauki dukiyar marayu, Allah ce ku mayar musu da kayansu. Ubansu ya mutu, an ɗauki dukiyar an baku, ku kula musu da shi lokacin da suka mallaki hankalinsu, suka san abin da suke yi. Allah ce ku ɗauki dukiyar su ku basu. Wala tatabaddalu al-kabisa bit-tayyib.
Allah ce kar ku jirkita, kar ku hada, kar ku garwaya mai kyau da gurbatacce. Mahaifinsa ya mutu ya bar mishi tumaki, ka sayar da su ko ka kama ka yi suna da shi, kai kuma ka siyo kwanjamammiya ka ajiye mishi. Allah ya ce kar ka kuskura kai haka. Ya bar mishi fili, ka ɗaga filin ka sayar, ka yi buƙatar ka, ka tafi can bayan gari ka je ka saya mishi wani fili. Allah ce kar ka yi haka, kasada ce. Wala ta tabaddalu kabisa bitayyibi, kar ku gurɓata, ku jirkita, ku garwaya mummuna da kyakkyawa. Wataƙila ya mutu ya bar mai shanu, ka ɗauki shanun a matsayinka na mai riƙe shi ka yi bukatanka, ko ka ɗauki wata ga wacce ku don ku yi amfani da wannan damar ku ci dukiyarsu. Innahu kana huban kabira. Allah ya ce laifi ne babba, huban kabira. Allah ya ce babban laifi ne. Dukiyar maraya da kake ganin babansa ya mutu a tsallake wannan rigan, wannan dukiya da kake gani ka shiga ka fita, wallahi kasada ce, za ta iya lalata rayuwarka gaba ɗaya. In ka san baka da gaskiya, kar ma ka je inda ake raba dukiyarsu. Annabi ya gaya ma Abu Zarri, ya ce kar ka yadda a ɗauki dukiyar maraya a baka, saboda mutum ne mai tausayi, zai iya yaga dukiyar yau ga wani a halin kakani kayi ya ɗauka ya taimake shi da shi. Annabi ya ce in baka yadda da kanka ba, kowanka ne, kar ka yadda ka karɓi dukiyarsa. A nemi amintattu.
رشدا فادفعوا إليهم أموالهم.
Allahu akbar.
ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان
Allah ce ku dinga lura da hankalin marayu. Idan aka mutu aka bar muku yara, marayu ne, marayu ne. Allah ce to ku dinga lura da su da natsuwarsu. Wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha. Allah ya ce har in sun balaga sun kai aure. Fa in anastum minhum rushdan. Allah ce idan kun lura sun